Turƙashi! Babban labari da ɗumi-ɗuminsa. An zargi wani babban ɗan siyasa da ba da cin hanci a fadar shugaban ƙasar Najeriya domin a ba shi kujerar minista. Gaskiya ta bayyana ƙarara, bayanai sun fito fili a kan hakan. An bayyana gaskiyar zance a kan lamarin, ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken labarin da kuma gaskiyar maganar. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta Gaskiya 24, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. An zargi jigon jam'iyyar APC da ba da cin hanci a fadar shugaban ƙasar Najeriya kimanin kuɗi Naira miliyan 500 don a ba shi kujerar minista, inda zargin yake nuna cewa an ba da waɗannan kuɗaɗe ne ga shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, don a sanya sunansa a jerin sunayen ministoci, kamar yadda jaridar Nigeria Tribune ta wallafa. Babban jigon jam'iyyar APC a takarar shugabancin ƙasa a zaɓen fidda gwani, wato Tein Jack-Rich, ya ƙaryata zargin da ake masa na bayar da cin hancin Naira miliyan 500 don a sanya sunan shi a cikin sunayen ministoci. Hakan na zuwa ne bayan da wani mai suna Jackson Ude ya bayyana cewa Jack Rich ɗin ya ba da cin hanci ga Femi Gbajabiamila. Baya ga zargin bayar da cin hanci, jaridar The Punch ta wallafa cewa Jackson ya zargi Mr. Rich da barin matarsa Elizabeth tana yin wasu abubuwa da ba su dace ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.